نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في طلاق المريض. Babin da ya zo na bayanin kuncin mara lafiya ya saki matarsa. Wace irin magana kenan? Ina ma'anar wannan tambaya? Hukumi talaqil marid, mana mara lafiya ya saki matarsa, ta saku ko bata saku ba? To ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da yake nufi za mu ji insha Allah mun karanta. Imam Malik kenan, Imam Darul Hijra. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن طلحة بن عبد الله بن عوف قال: وكان أعلمهم بذلك. وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف طلق امرأته البتة. عبد الرحمن بن عوف sahabi ne kuma babban maloniya ne cikin maloniyan sahabbai. Shi ya saki matarsa, yana da mata huɗu, ya saki matarsa. Wa huwa maridun, alhalin kasancewa ba shi da lafiya, ba shi da lafiya ya sake ta. Fawarrasaha Usman Ibn Affan, sai ya mutu cikin wannan rashin lafiyan bayan ya sake ta. Sayyidina Usmanu da matsalar ta zo wajensa sai ce ai tana da gado, sai ba ta gado. Min badan qida'i iddatiha, bayan ma ta gama iddanta aka ce tana da gado, sai sayyidina Usmana ya raba gado ya bata. Ma'ana in mutum ya saki matarsa ba shi da lafiya, akwai shubuhan cewa ya yi haka ne don ya haramta mata gado, fa yu'amalu bi naqil qasdihi. Mafhum? Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn al-Fadl an al-A'raj anna Uthman ibn Affan warratha nisaa ibn Mukmil minhu wa kana talaqahunna wa huwa marid. Sayyidina Usman ya wannan bawan Allah ya rasu, ya saki matarsa, ya saki matansa kuma ba shi da lafiya, amma Sayyidina Usman sai ba su gado. Ya ce suna da gado, sai ya raba gado ya ba su. Qala wa haddathani an Malik annahu sami'a Rabi'ah ibn Abi Abd الرحمن yaqul: balagani, ya ce ya iso mini, anna imra'ata Abdurrahman bin Auf, cewa matan Abdurrahman ibn Auf sa'alatu an yutalliqaha, ta nemi ya sake ta. Faqala, sai ce: idza hitti thumma tahurti fa'azinini, ya ce in kika yi haila kika yi tsarki ki sanar da ni shi in sake ki. Falam tahid hatta marida Abdurrahman bin Auf, ba ta yi haila ba har Abdurrahman bin Auf ya kamu da rashin lafiya. Falamma tahurat azanatu, da ta tsarkaka shi ta sanar da shi, fato na yi haila fa har na yi tsarki. Fatallaqaha albatta, shi ya sake ta saki na ƙarshe wanda ba komai. Aw tatliqatan, ko kuwa saki ɗaya, kuma saki ɗaya din shine kadai abin da ya saura, shine albattan kenan. Lam yakun baqiya lahu alaiha min at-talaq ghayruha. Wa Abdurrahman ibn Auf yawma idhin marid, a wannan lokacin da ya saki matar tasa saki uku kenan, ba shi da lafiya. Fawarrasaha Usman Ibn Affan minhu badan qida'i iddatiha, bayan ta gama idda sayyidina Usmana ya ba ta gado, ya ce tana da gado tunda ya sake ta ba shi da lafiya. Qala wa haddathani an Malik, ba kowane rashin lafiya, matan mutum kan shi na ciwo, zazzaɓi ya kama shi ko kolera, shi ke da ya saki matan za ta yi gado. Za su bayyana duk ma'ana rashin lafiyar da ya kwanta bai tashi ba a ciki. Imam Malik ya ce rashin lafiyar da ya hana mutum kai kawo ya saura waje ɗaya. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Yahya ibn Habbana qala: kanat inda jaddi Habbana imra'atani, ya ce kakana Habbana yana da mata biyu, hashimiyatun wa ansariya, hashimiyya da balansariya.
Wannan cikin Bani Hashimin dangi ce, wannan kuma wannan kuma Balansariya mutuniyar Madina. Fatallaqa al-ansariya, sai saki mutuniyar Madina, sai bar Hashimiyya ba Quraishiya kenan, wacce take mutuniyar Makka. Wa hiya turdi, idan kuma tana shayarwa, wacce aka sake ta ɗin an sake ta tana shayarwa. An fahimta? Famarrat biha sanatun thumma halaka anha, sai da aka samu shekara cur sa'annan sai ya mutu, shi da ya sake ta din. Walam tahid, ma'ana sai ta samu shekara ɗaya ba ta yi haila ba kenan, mace na shayarwa wani lokaci ba ta yin haila ɗin. Faqalat ana arithuhu lam ahid, ke ta zo tana kafa hujja, ni zan gaje shi fa, don tun da ya sake ni ban yi haila ba. Fahtasamata ila Uthman bin Affan, ce Hashimiyya da Ansariya sai suka samu, aka samu jayayya tsakanin su, sai suka je wajen Sayyidina Usman. Hashimiyya na cewa ba ta da gado an sake ta, Balansariya kuma na cewa ina da gado ban yi haila ba tun da ya sake ni har ya mutu. Faqadha laha bil mirath, ke Sayyidina Usman ya ce ke Balansariya kina da gado, shi ba ta gado. Falamatul Hashimiyya Usmana, Hashimiyya din sai ta ce ma Usman, sai ta zarge shi, dan me za a yi haka, ba ta da gado ya sake ta, ba ta hannun shi ta mutu, akan me za a ba shi gado? Faqala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce hadha amalu bin ammik, dan baffanki Ali ibn Abi Talib shi ya ce haka za a yi. Huwa ashara alaina bi hadha, yani Ali ibn Abi Talib. Ita ba Hashimiyya bace ba? Ali ibn Abi Talib fa Kanawi ba Kano dai mutum menene shi ma, menene Hashimin dangi ne shi ma. To sai aka ce mata ai wannan hukuncin da kike musu akai dan uwan dan baffanki dan uwanki ya yanke wannan hukuncin, shi ma Hashimiyyin ne, a shi ma bani Hashim ne, shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To shikenan ba dole ta yi shiru ba. Qala wa haddathani an Malik annahu sami'a ibn Shihab yaqulu, ya ce Ibn Shihab shehu Imam Malik ya ce yana fadar cewa idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu thalathan, in mutun ya saki matarsa saki uku, wa huwa maridun, alhalin kasancewa sai ba shi da lafiya, yana cikin rashin lafiya ya sake ta saki uku, fa innaha bitawkid ko tarithuhu, za ta gaje shi. Qala Malik, Imam Malik ya ce idza talaqaha wa huwa maridun qabla an yadkhula biha, in ya sake ta alhalin ba shi da lafiya amma da ya aure ta bai sadu da ita ba, kafin ya sadu da ita, falaha nisfu sadaq wala hal mirasu, za a ba ta rabin sadaki kuma za ta ci gado, riba biyu biyu kenan. Wala iddata alaiha wa ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ta da idda tunda ya aure ta bai sadu da ita ba, za a ba ta rabin sadaki kuma za ta ci gado. Wa in dakhala biha, to da ya aure ta kuma ya sadu da ita, thumma talaqaha, sannan ya sake ta, falaha al-mahr kulluhu, za ba ta sadakin ta cikakken sadaki, wal mirasu da gado. Qala Malik, Imam Malik ya ce al-bikr was-tayyib fi hadha indana sawa'un. To an ji abin da mazhabin Imam Malik, abin da malamai suka faɗa shine, qala Abubakar bin al-Arabi, yana cikin manya-manyan jigon mazhabin Malikiya, shi ya ce qala al-Imam Abubakar bin al-Arabi hadhihi al-mas'ala, wannan mas'alan da aka tattauna, mutum ya mutu, mutum ya saki matarsa ya mutu, za a bashi gado. Yace Imam Malik ne yayi ijtihadi saba akasin sauran malamai. Min al-masalih allati farada biha Malik duna sa'ir al-ulama'i, ya ce yana cikin mas'alolin da Imam Malik ya kadaita da ita ba tare da sauran malamai ba. Fa innahu, saboda cewa shi Imam Malik radda talaq al-marid alaihi tuhmatan lahu fi an yakuna qasada al-firar min al-miras. Yace abin da yasa Imam Malik bai ba ta gado, ya ce ai in mutum ba shi da lafiya ya saki matarsa, akwai shubhan cewa ya sake ta ne don kar ta gaje shi, akwai shubhan cewa haka ne. Akan haka Imam Malik ya ce to za a ba ta gado. Man ista'jala bi shay'in uqiba bi hirmani.
Eh, ta ce babban malamin malikiya da nake karatu a wajen shi, daga bakin shi daga kun ya ce, na ce to in mutum ya ce in kin yi kaza kin saku, sai ta saku don a sake ta, sai ce tu'amalu bi naqidi qasdiha, she ai mata akasin abin da ta fita ne don a sake ta, shi a ce auren bai mutu ba. Shine wannan mas'alar ko. Wa khalafahu sa'irul fuqaha'i, ya ce sauran malamai sun saba wa Imam Malik a cikin wannan mas'ala. Wal haqqu lahu, ya ce shi kuma Imam Malik shike da gaskiya, maganar sai ta tafi gaskiya, tafi ƙarfi. Saboda me? Li'anna al maslahata aslun, ay maslaha cikin shari'ar musulunci asali ne, duk inda aka samu maslaha to daga nan shari'ar Allah take. Wa qat'ul huquqi la yumkinu minha bizunun, a yanke mata basan matarsa ce ya sake ta, tana da gado in ya mutu, shi aka ce in ana wani zato ba za a ba ta gado ba don ya sake ta, sai suka ce ai wannan zato ne ko. Wa qad tallaqa Abdurrahman bin Auf, shi aka kawo kissan Abdurrahman bin Auf, aka ce tallaka zawjahu Tamadura, sunan matan Abdurrahman bin Auf Tamadura, sai ya sake ta, matansa huɗu ne, Abdurrahman bin Auf yana da mata huɗu, sai ya sake ɗaya a cikin sunanta Tamadura au Tamadura. Fattafaka Usman, bayan ya sake ta sai ya rasu, to ya za a yi? Sai Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu suka ce za a ba ta gado. Wa qada Usman bihi, ya ce Sayyidina Usmanu ya zartar da hukunci haka za a ba ta gado. Wa huwa qawiyyun fi babil maslaha, ya ce wannan magana tana da ƙarfi a cikin babin maslaha. Fa akhbara bihi Malik, wa kana mautu Abdurrahman bin Auf an arba'a zawjatin fasulihat Tamadura an rubu'i thumni bi 80,000. Wannan Tamadura din da ta zo shi aka ce take sai na Usman ya baki gado, zaki ci gado, amma za a yi sulhu da ke, za a baki mai a ciki rubu'u thumun, maimakon thumuni sha baki rubu'u thumun. Rubu'u thumuni din shine ya kama 80,000, 80,000 na zinariya ko azurfa, saboda Abdurrahman ya bar kuɗi da yawa, mai kuɗi ne sosai. An fahimci wannan mas'ala. To mas'ala ta biyu, wace irin cuta ce ko wani irin rashin lafiya ne in mutum yayi shikenan matarsa ta zama in ya sake ta tana da gado. Yace al-fiqhu fi masaila ahaduha fi sifati al-maradi wa ma yalhaqu bihi wa ma yalhaqu bihi min al-ma'ani allati tujra majrahu fi baqa'i hukm al-miras. Wani irin rashin lafiya ne zai sa in mutum ya saki mace in ya mutu yana da gado. Wa thaniya, mas'ala ta biyu, fi hukmi talaq al-marid, hukuncin sakin mara lafiya din. Amma sifatul maradi, wani irin rashin lafiya ne in ya samu mutum ya kama mutum in ya saki matarsa za ba ta gado. Yace faqad qala fi kitabi Muhammad, a cikin littafin Muhammad akwai Muwatta Muhammad, wani babban malami ne na Ahnaf, shi ma yana da Muwatta. Yace a cikin wannan akwai in kana maradan yuqidu sahibahu an ad-dukhul wal khuruj, in rashin lafiya ne da yake ya hana mutum sakat, baya iya shiga, baya fita, baya zuwa ko ina, yana zaune waje ɗaya ne, to in ya mutu za a ba matarsa gado. Ko kuwa a'a, rashin lafiya ne da ya kwantar da shi, daga wannan rashin lafiyan bai tashi ba har ya mutu, shine ma'ana ya kwantar da shi ko ya hana shi shiga da fita, ya hana shi kai kawo har ya mutu a ciki, ma'ana shine ake ce ma ciwon ajali ko shine ciwo, ya ciwon ajali yake wanda ya kama mutum ya saura kunci har ya mutu. An fahimta? Amma al-mas'alatu thaniya fi hukmi talaq al-marid, faman talaqa imra'atahu warithatu wa in mata ba'da inqida'i iddatiha wa ba'da an tazawwajat. Wannan malamin malikiya sun tsananta, bayan ya sake ta ta gama idda ta yi wani aure ya mutu, ya ce tana da gado. Eh, ai ba son zuciya suke bi ba. Shi suka ce ai gashi idza tasala maraduhu ila an tufiya khilafan lishafi'i fi qawli, ya ce in rashin lafiyan ya ci gaba da shi bai yanke bai samu lafiya ba har ya mutu, shine ciwon ajali kenan. Imam Shafi'i shine ya ce mai anil mabtuta fil marad la tarithu, ya ce wacce aka sake ta saki uku cikin rashin lafiya ba za ta ci gado ba. Wa dalil anna Abdul Wahhab qala inna zalika ijma'u sahaba, Yace ai abin da Sayyidina Usman ya yi nan ijma'i ne na sahaba. Sayyidina Usman da Sayyidina Ali suka yi, ba a samu mutum ɗaya ba cikin sahabbai da ya saba musu, ya zama ijma'in sahaba kenan. Sai dai magana da ta fito wajen Ibn Zubair, ita kuma bata isa ta ture waɗannan maganganu ba. Wali anna zalika yurwa an Umar wa Usman wa Ali. Sayyidina Umar hukuncin sa kenan, Sayyidina Usman hukuncin sa kenan, Sayyidina Ali hukuncin sa kenan, wa ghayruhum wala mukhalifa lahum. Babu wani sahabi da ya saba musu, sai aka samu ijma'u sahabi kenan. Illa ma yurwa an Ibn Zubair, sai dai abin da ya taho daga Ibn Zubair. Wannan mas'alar an ji ta ko Malikiya sun tsananta akan wannan mas'ala. Eh, mecece ita? Mutum ba shi da lafiya, ciwon ajali, tun da ya kwanta bai tashi ba har ya mutu, ko cutar da ta hana shi fita da kai kawo har ya mutu, sai cikin wannan rashin lafiyar shi ya saki matarsa, ko ta gama idda ta yi wani aure, ko bata gama idda za ta ci gado. Saboda me? Saboda ijtihadin Imam Malik. Shi kuma Imam Malik dama malamai an ce Imam Malik so da yawa ijtihadin shi yana daukowa ijtihadin Sayyidina Umar ne. An fahimta? Yana ɗauko ijtihadin Sayyidina Umar ne. Kowanne limami a cikin su, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa cikin ijtihadin Sayyidina Ali saboda Kufa. Imam Shafi'i haka kowa wannan Imam wannan yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, yana koyon ijtihadin Sayyidina Abubakar ne, wannan yana ƙoƙarin ijtihadin Sayyidina Usman, wannan yana ƙoƙarin ijtihadin Sayyidina Umar. Sai yasa za ga mas'alar Malikiya mas'aloli da yawa daga Umar ne zuwa Abdullah bin Umar zuwa Ibn Shihab az-Zuhri zuwa Imam Malik, inda abin yake gangarowa ke. An fahimta? To shi yasa muka ce muku tun wancan lokacin duk waɗannan mas'aloli malamai suna gina su ne akan ijtihadi. Ijtihadi suke yi, su kuma sun kai su yi ijtihadi ne, amma kai baka iya jan baki ba ma za ka je ka ce ka yi ijtihadi. Ijtihadin mai kenan? Abin da ke gabanka ba ijtihadi ba ne, jihadi. Ka yaki zuciyarka, ka je ka zauna kan buzu, ka yi karatu, ka haddace Lahallari, Ashmawi, ka je Izziya, ka je ka za ka zo har ka kai Muktasar, kana karatu, kana ba da fatawa, to ka isa kai ijtihadi. An fahimta? Eh. Ta nemi me? Eh. Akwai in ta ne zai zo, in ta nemi saki aka yi mai hul'i, wannan matsala ce daban. Aisha ya ce mata ki je in kin haila kika tsarkaka ki dawo, ba haka ba ne ba? To ai da yana so lokacin shi ya sake shi kenan, ta je ta dawo, ta je ta dawo, shi ya sake ta. To amma tun da rashin cikin rashin lafiya ne za a tuhume shi da cewa ya sake ta. To in ba shi da lafiya sai takura mata, ya gallaza mata, za zo magana za ta zo ko cikin sharhi ko cikin matani. In ya gallaza mata har ta zo ta yi hulu'i, ba mun karanta ba, ya takura mata ta zo ta ce a yi hulu'i, ta ba da abin da ya bata, sai daga baya aka tabbatar da cewa cutar da ita ya yi, sai a yi mai, sai a mayar mata.
Idan an samu yanayin da yana cikin lafiya ta wata matar ko ba ta kula da shi, suna Allah Allah ma ya mutu gida da sai suka gidan wannan ba dan tare da
Cewa ya sani. In aka samu irinta sai a je wajen alkali, sai ya bincika ya tabbatar, shi ne zai ijtihadi yadda zai fitar da hukunci. Eh, haka ake, haka ake to. So da yawa sun tambayi matsala sai a ce ya faru ne, sai a ce a'a, to ka bari in ya faru ka zo a sama maka jawabi. Babu ma ja'a fi mut'ati talaq. Ma'ana a cikin shari'ar musulunci akwai wani babi na in mutum ya saki matarsa zai kawo wani abu ya bata saboda hankalin ta kwanta, ko shine mut'atu talaq. In ba ka ba duk sa'an da mutum ya saki matarsa ya yi fushi da ita ne, sun bata ne, amma kuma aka ce kar ka ƙyale ta haka, ka ɗauko wani abu ka bata. In mai kuɗi ne bata gida, akwai masu kuɗin da ya baya suke da shi ya bata gida kyauta, ko gona, ko kuɗi ya bata ta. Shari'ar musulunci kenan. Eh, Ba wanda ba shari'ar da ta kare haƙƙin mata kamar shari'ar musulunci. Ba shari'a duk duniya tunda aka yi duniya har anade, ba shari'ar da ta kare ya mace ta maida ita mutum kamar shari'ar musulunci. To amma baka karanta ba, baki karanta ba, bata karanta ba, to ya za a yi a san wayannan abubuwa? Sai a yi ta bin son zuciya. Tunda son zuciya aka saka ana bi, da wahala fa, dole za a sha wahala, dole. Saboda kai mijin kanka, kai ba abin da ka sani addinin musulunci shi sallah, zakka, azumi, hajji da me da kalma. Su kuma aka ce buniyal islamu ala khamsi, wa'annan akan su aka gina addinin musulunci, akan su aka gina addinin musulunci. To ina addinin musulunci? In kana son ka san menene addinin musulunci, shi ka koma ka karanta littafin hadisai. Manzo Allah ce laysa minna man lam yuwaqqir wa yarham, laysa minna man khabbaba imra'atan ila zawjiha, laysa minna man akala shab'anan wa jaruhu ji'a ji'a. To in manzo Allah ce laysa minna, ماذا يعني هذا المنية؟ ليس منا، هل يعني معشر الأنبياء، معشر المرسلين، معشر القرشيين، ماذا؟ معشر المسلمين، معشر المسلمين. Ma'ana duk sallan da kake yi, duk zakkan da kake yi, duk azumin da kake yi, duk hajji da kake yi, in kai wannan abin kai ba musulmi ba ne. Haka manzo Allah ya faɗa. Je ka karanta laisa minna kaza, laisa minna kaza, laisa minna kaza, laisa minna kaza, zaka samu babban assignment, zaka cire babban ilimi a ciki. Kana azumi, kana sallah, kana zakka, kana haji, kai haji su dubu, kai haji su menene menene. Amma manzo Allah ce man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, man lam ya'rif li kabirana haqqahu wa ya'rif li saghirana haqqahu. Manzo Allah ce duk wanda baya girmama na gaba da shi, baya tausaya mana kasa da shi, ba shi cikin mu, cikin musulmai, ba musulmi ba ne ba. Duk akwai inda manzo Allah ya fito fi karara laysa bil mu'min, wanda ya ci ab gidan shi ya koshi, makocin shi ya kwana da yunwa, ba mumini ba ne. Laysa minna man khabbaba imra'atan ila zawjiha, ba musulmi ba ne wanda ya bata mace wajen mijinta don a sake ta, wanda ya bata da wajen uban shi, wanda ya kaza. Duk manzo Allah, ka je karanta littafin hadisi, laysa minna, laysa minna, laysa minna. Manzo Allah zai kama hannu ka yawo ya kewaya da kai, ya nuna maka addinin musulunci ina yake. Yace man ghashana, wanda ya muna algus ba musulmi ba ne. Ba abin da za ka auna shine laysa minna, minna din musuwa farko sai ka ana musuwa ma'ashar al'anbiya, maganan ba za ta shiga ba, manzannai ba za ta shiga ba, Qurayshawa, mutanen Makka, a'a, musulmai ba shi cikin mu musulmai ba musulmi ba ne ba kenan wanda ya algus. In ya tara mutane 1000 ya ba su tikiti sun je umra sun yi addu'a, manzo Allah ce laisa minna. Haka malamai suka ce ka kare talaka hakkin shi, ka kawo hakkin mutum ka bashi, gonarsa ne ko fulotinsa ne ko menene aka cuce shi, ka ɗauko abin shi ka bashi, aka ce ya fi maka lada da ka yi aikin umra so 20, ka yi aikin hajji so 20, duk su ɗaya ne wajibi ko sauran duk na filfili ne. Ka yi ka warware wannan matsala ya fi maka lada wajen Allah. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ma'ana farilla ɗaya, minti ɗaya a cikin farilla yafi awa 3 a cikin nafila. Shi yasa suka ce da liman ya Allahu akbar, kana cikin nafila sai ka shigo kai Allahu akbar. Saboda sakan ɗaya da zai wuce ka tare da liman ɗin cikin farilla ya fi minti 5 da kai cikin nafila ɗin. Saboda ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
In kana son ka fahimci addinin musulunci, sai ka bi manzon Allah a hankali, a hankali, a hankali. Man ghashana falaysa minna. Yayi azumi, ya kai mutane 1000 umra, ya je ayi mishi addu'a. Manzon Allah ce wallahi ba musulmi ba ne ba kai, tunda kai algus. Duk wanda ya kwana gidansu aka ci abinci aka koshi, makocinsa ya kwana da yunwa, manzo Allah ce wallahi ba mumini ba ne, baka da imani. To ya za a yi mu fahimci addinin musulunci? Eh?
Ce bai ma san ya tafi ko bai.
To rayuwa ce haka. Shi yasa kowa ke cikin wahala. Shi yasa kowa ke cikin wahala. Shi yasa kowa ke cikin wahala. In ba haka ba, musulmai sun fi kowa duniya yawa duniya a yanzu. Eh? Musulman duniya. A. To amma ba su da kalma, waye su shaurarin su? An fi ƙarfin su, sai abin da aka yi musu, aka yi da su, sai yadda aka yi da su. Saboda me? Saboda abubuwan da aka ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu ma, ba haka aka faɗa ba. To me yasa Allah bai taimaka ba? Saboda akwai abubuwan da kuka bari, akwai abubuwan da sharuɗan da kuka bari, kuka kakkauce, kuna bin son zuciyarku. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. To manzannai sun cika sharaɗin, sai Allah ya ba su taimakonsa. Yanzu musulman da ke duniya kuma fa, musulman da ke duniya sun kai miliyar da rabi, suna da yawa, ɗimbin yawa. Duk duniya ba inda ba musulunci. Kuma tun da aka yi duniya har zuwa yanzu, har ana da kasa, babu wani manzo ko annabi ko wani da ya zo ƙurarren lokaci. Shekara 22 manzo Allah ya bar duniya, ya kawo manzanci ya tafi, har yanzu saƙon shi na tafiya. Kowanne a cikinmu ya attahiyatu lillahi as kowa ya haddace, kowa alhamdulillahi rabbil alamin, kowa ya haddace alqur'ani, kowa ya haddace addu'o'i, kowa yana yi. Wa ya koya maka? Wa ya tilasta maka? Dole kai haka, tabi'a ka ta faɗa maka. Duk duniya saƙon manzon Allah na ta shiga, har yanzu suna ta shiga, tare da cewa manzon Allah ya bar duniya shekara na dubu da nawa. To ka gani ko? Kuma da manzon Allah ya zo shekaru 100, shekaru nawa fara bisa fi alf sanatin la 50 aman, shekara 22 yayi, 12 goma, ba haka ba ne ba? Amma har yanzu sakonnin manzon Allah suna shiga ko ina. Kai innan kana tashi zan attahiyatu da kowa da yayi sallah, attahiyatu lillahi as-salawatu at-tayyibat, haka za ka koya ma matarka, haka za ka koya ma ƴaƴanka, haka za ka koya ma wani, haka za ka koya ma wani, da daɗi ba daɗi, ana samun kuɗi ba ko ba a samu, ana samun albashi akan haka ko ba a samu, ana nan ana yin karatun. Dole ne a yi, dole ne a yi, saboda shine fitra, shine fitra. Ma'anan fitra shine ma'auni a jikinka na abin da yake daidai ko ba daidai ba. Duk sa'an da kai abin da yake daidai, za ka ji daɗi rannan ko da ba wanda ya gani. Duk sa'an da kai abin da yake ba daidai ba, ko da a ce ba wanda ya ganka, in ka kwanta ba za ka yin bacci ba, sai ka ji ba daɗi. Saboda Allah ya halice ka ne akan fitra, akan imani. Sai kai abin da ya saba ma wannan, ba za ka ji daɗi ba. Ko dabba ta yi abin da ba daidai ba ta sani. Mage in ka ba ta nama sai ta zaya gaban ka ta yi mai, in ta sace fa, saboda me? Ta san ta yi mai? A ba sa ta yi ba daidai ba. Ita akwai sata na da hukunci ne wajen ta. Ta yi wata yi sata, mage ta san sata ne? Ta san ta yi ba daidai ba. Haka Allah halicci halittarsa. Ko kana so ko ba ka so, haka al'amarin yake. An fahimta? To in ana so a fahimci addinin musulunci sai a tafi a hankali. In ba ka sai ka je ka rabu da addinin musulunci kana bata lokacinka. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Wanda duk baya girmama na sama da shi, baya tausaya mana kasa da shi, ba musulmi ba ne. To me yake kawo hayaniya kullun, rashin zaman lafiya? Baya girma na sama da shi, na sama baya girma na kasa da shi. To yaushe za a zauna lafiya? Shine mut'atu talaq kenan ko? In mutum ya saki matarsa sai ya kawo wani abu ya bata. Shi addinin musulunci shi ya kawo wannan.
Eh? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الرحمن ابن عوف طلق امرأة له فمتع بوليدة. عبد الرحمن بن عوف ya saki wata matarsa, sai kawo baiwa ya ce gashi a bata, ko ta je ta sayar, ko ta yi mata hidima, ko ta yi mata menene, ya ɗauko baiwa ya bata, kuma an san muhimmancin baiwa a wannan lokacin. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah ibn Umar annahu kana yaqulu, Abdullah Ibn Umar ya kasance yana fadar cewa li kulli mutallaqatin mut'a, li kulli mutallaqatin, li kulli mutallaqatin. Wai mai kenan da Hausa? Duk wacce aka sake ta, illa allati tutallaqu wa qad furida laha sadaqun wa lam tumassa fa hasbuha nisfu ma furida laha. Sai wanda aka aure ta ba sadu da ita ba, shi aka sake ta, ya ce shi a ba ta rabin sadakinta. In sadakin miliyan 1 ne za a ba ta 500,000 kenan ko? In 500,000 ne za a ba ta 250,000 kenan, rabin sadaki. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال، يتي ابن شهاب يتي لكل مطلقة متعة، دوت أكسكيت زابات متعة. قال مالك وقد بلغني عن القاسم ابن محمد مثل ذلك. قال مالك ليس للمتعة عندنا حد معروف في قليلها ولا كثيرها. Wai mutu'a ɗin nan ba shi da iyaka da yawansa da karancinsa, abin da kaga za ka iya shine za ka bata. Akwai manyan mutanen da in ya saki mace sai wani ya bata gida, wani ya bata kuɗi, wani gona, wani menene da menene, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. An fahimta? Qala babu ma jaa fi talaqil abdi, babin da ya zo na bayanin sakin bawa, bawa ya saki matarsa. Unwanin babin kenan ku? To za mu ga abin da Imamu Malik hadisan da ya kawo akwai maganan bawa a ciki. Qala hadathani Yahya an Malik an Abi Zinad an Sulaiman ibn Yasar anna Nufai'an mukataban kana li Ummi Salama. Wani sunan shi Nufai, mukatabi ne na Ummu Salama. Mukatabi shine an karya masa fansa, an yanka masa fansa, je kaka kawo kaza ka zama da na Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw abdan laha, ko bawanta ne. Kanat tahtahu imra'atun hurra, yana da mace, matar tasa kuma ya ce. Fa tallaqa hasnataini, sai sake ta saki biyu. Thumma arada an yuraji'aha, bayan ya sake ta saki biyu sai ya zo yana son ya sake komawa da ita. Ai bawa ne ko? Bawa haƙƙinsa nawa ne? Fa'amarahu azwajun nabi sallallahu alaihi wasallama an yati Usman Ibn Affan fa yas'aluhu an zalik. Sai matan manzo Allah suka ce, kaga kai Nufai, kai bawa ne, matanka ya ce, ka sake ta saki biyu, kuma kana son ka koma da ita, je ka tambayi Sayyidina Usman ka je me ke hukunci. Falaqiyahu inda daraji biyadi Zaid bin Thabit, sai ya hadu da Sayyidina Usman wurin daraji, sunan wuri ne. Fasa'alahuma, sai tambaye su, ni fa bawa ne, ina da matata ya, amma na sake ta saki biyu, ina son in koma da ita. Fabtadarahu jami'an faqala, sai suka hadu suka ce harumat alaika, harumat alaika. Saboda me? Eh? Ita fa to da me aka yi aiki? Eh? Matsayinta aka duba ko matsayinsa? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم طلق امرأة حرة تطليقتين. ينادى ماتا آتي بابي وابا يسكي تسكي بيو.
Fastafta Usman Ibn Affan faqala, sai je nemi fatawa wajen Sayyidina Usman. Shi Sayyidina Usman ya ce harumat alayka, ta haramta gare ka. Shikenan. قال حدثني عن مالك عن عبد ربه بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي أن نفيعا مكاتبا كان لأم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم استفتى زيد بن ثابت، يا تنبياني من فتوى زيد بن ثابت، فقال إني طلقت امرأة حرة تطليقتين، ya ce ina da mata ya na sake ta saki biyu. فقال زيد بن ثابت حرمت عليك، shi Zaid ya ce ta haramta gare ka. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، سيدنا عبد الله بن عمر يا كسن yana fadar cewa idza tallaqa al-abdu imra'atahu tatliqatayn, in bawa ya saki matarsa saki biyu, faqad harumat alayhi, tabbas ta haramta gare shi, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta yi wani aure tukunna, hurratan kanat aw amatan, baiwa ce matan ko ɗa. Wa iddatul hurrati salasu hiyad, iddan mace da aka saki ta in ya ce haila uku ko tsarki uku, wa iddatul amati haidatani, in baiwa ce kuma iddanta haila biyu kenan. An fahimci wannan hukuncin? Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu, shi Abdullah Ibn Umar yana fada cewa man azina li abdihi an yankiha, duk wanda ya ba bawansa izini je kaka yi aure, har ya je ya aure, fattalaqu bi yadi al-abdi laysa bi yadi ghayrihi min talaqihi shay'un. Hukuncin saki na hannun bawan ne ba hannun ubangidansa ba, tare da cewa da shi da sakin duk ƙarƙashin wasuki hannun mai gida, amma tun da ka ba shi izini ya je aure, ya je ya yi aure, to saki kuma na hannunsa, ba kai saka saki matan ba, saboda kana masa ganganci, to sai a takura masa kenan ko a ce ya sake ta. Fa amma an ya'khudha rajulu amata gulamihi aw amata walidatihi fala junaha alayhi. Amma mutum yana da bawa, duk abin da bawa ya mallaka nawa ne ne na mai gidansa. To ya ce talaqul abd, bai kawo babin da ke magana kan bawa ba, sai ce mukatab. Me yasa? Yace ai manzo Allah ce al mukatabu Abdul ma baqiya alaihi dirham, ko dirhami ɗaya sauran shi bai gama biya ba, yana kangin bauta sai ya gama. Abinda istinbatin da Imam Malik yayi, istinbatun ajib. An fahimta? Babu ma jaa fi nafaqatil amati idza tulliqat wa hiya hamil. Yace babin da ya zo na bayanin ciyarwar baiwa in aka sake ta alhalin kuma tana da ciki. Mace na da ciki, ɗa ne ya aure ta ya, sai tana da ciki, she sake ta, zai ciyar da ita dole ko a'a sai in ya ga dama. In saki ne ba'ini ne babu, ita ba ta da haƙƙi a kan shi ko wajen zama ko ciyarwa, amma ɗan da ke cikin ta fa to dole sai a ciyar da ita saboda ɗan da ke ciki, don ɗansa ne ko? Qala Yahya qala Malik laysa ala hurrin wala abdin tallaqa mamlukatan wala abdin tallaka hurratan talakan ba'inan nafaqatun wa in kanat hamilan. Yace ko da tana da ciki ba dole ne su ciyar da ita ba, idza lam yakun lahu alaiha raja, in ba komai tsakanin su. Qala Malik wa laysa ala hurrin an yastardi ala ibnihi wa huwa abdu qaumin akharina. Yace laysa ala hurrin an yastardi ala ibnihi wa huwa abdu qaumin akharina wala ala abdin an yunfika min malihi ala ma yamliku sayyiduhu illa bi izni sayyidi. Wannan matsala ce tsakanin bawa da Da ubangidansa ko laisa ala hurrin an yasarri ala ibnihi wa huwa Abdul qawm wa huwa abdu qaumin akharina. Laisa ala hurrin, da ba wajibi ba ne akan shi ya neman dan da ake cikin da ake da shi, wani bawa ne na wani, kai ka je ka ciyar da shi, da shi da abin da ke tare da shi duka ai bawa ne na wani ko. Babu iddatul lati tafqidu zawjaha, babin da ya zo na iddan matan da ta rasa mijinta. Mace ne tar aka rasa mijinta, aka yi sama da kasa aka rasa shi, to yaya za ta yi? Iddan kwana nawa za ta yi? Za mu ji ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قال، يجي سيدنا عمر يتي: أي امرأة فقدت زوجها، دم تند ترس مجنتا، يا متني يا تفني با أغنش با، فلم تدري أين هو، بتسن إنا با، فإنها تنتظر 4 سنين ثم تعتد 4 أشهر وعشرا ثم تحل. Suka ce matsala ce ta zo da kan sun ce wannan ijtihadi ne daga Sayyidina Umar. Matsala ce ta zo zamaninsa, ga wata ba a san inda mijinta ya shiga ba, to sai yayi tunane in an batta ta zauna haka har abada an cutar da ita, in ai gaggawan ce mata ta je ta yi aure an cutar da mijin in ya dawo, to yaya zai yi? To sai tunane sai ya saka ya ce to za ta zauna shekara 4, in ba ji labari ba kuma ta yi idda wata 4 da kwana 10, shi kenan sai ta tafi. To abin da ake gudu da in ta yi idda ta je ta yi aure, me ake gudu? To in shekara 4 da wata 4 da kwana 10 yaka in ya ta dawo kuma fa ya za a yi? Abinda za a yi wancan lokacin haka za a yi a wannan. Da kansu manyan malamai malikiya sun ce Sayyidina Umar kansu ijtihadi yayi da mas'alar ta zo masa, sai kalli mas'alolin ta fuska guda biyu. In an ce ta zauna har sai ran da aka gan shi, an cutar da ita. In an ce je kike aurenki, an cutar da shi, in an kaddara zai dawo, ya dawo, to yaya zai yi? To sai kaddara cewa ta zauna shekara 4, duk inda yake za a gan shi, in ba gan shi ba an yanke tsammanin cewa yana nan kenan. To sa'an nan sai ta yi iddan wata 4 da kwana 10, to sa'an nan sai ta je ta yi aure. Ijtihadi ne, sai ka kaddara lokacin da ake rayuwa irin rayuwar da suke ciki, wannan matsalar za ta iya tafiya. To amma yanzu ka ce ma ya ta yi zauna shekara 4 da wata 4 da kwana 10, to sai a duba halin da ake ciki, ‘yar suwa ce ce, a ina take, wani hali take ciki, me take ciki, me take ciki. Amma ka ce ya ta zauna shekara 4 ana jiran mai shi ko zai dawo ko ba zai dawo ba, wa zai ciyar da ita, ya za ta samu kanta, a ina za ta zauna, iyayen ma suna neman kai da ita ne ta je ta yi auren kuma ta dawo musu shekara 4 ta zauna musu. To sai malamai, shi yasa da'iman shi an samu unguwa, manyan unguwa, manyan malamai, a samu mutane waɗanda suke bincike cikin al'amuran da ke kai kawo. To shi ne sai a yi ijtihadi, sai a ce mata wancan shekarar da shekaru 2 da suka wuce aka je aka yi mutuwa mace-mace a kazan Makka, ai an ba da fatawa muka ce duk wacce ta yi kaza ta je ta yi aurenta, shekara ta kewayo ba labari, je yake aurenki. Wannan magana an gama da ita, kuma ba abin da ya tashi, ba wacce ta je ta yi aure aka ce mijinta ya dawo. Ba haka ba ne ba? Da su malamai shi suka rarraba, mijin ya tafi din a fagen fama yaki ne ya tafi, ko ko a yaje kasan arna ne aka rasa shi, ko ko menene da menene, ko ko fitina ce tsakanin musulmai aka rasa shi. To sai suka kiyaye kowanne suka bashi hukuncin da suke ganin ijtihadi a wancan lokacin. Yanzu kuma shi aka rasa masu ijtihadi, ba malaman da suke da nutsuwa akan ilimi da za su kalli matsaloli. Shi yasa kowa sai ya fake da Imam Malik, ya fake da Imam Ahmad, ya fake mu kaza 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 kaza, ya faɗi abin. Saboda me? Fatawar ta zo masa ba shi da sukuni, bai gama karantawa ba, bai gama tunane ba, bai san yadda zai yi ba, kuma ba shi da halin da zai ce ban sani ba. To shine sai na sai ya riga yana ƙoƙarin shi ma ya samu abin da zai faɗa. An fahimta? Ai to Najeriya wane ne mufti? Babu. Kano wane ne mufti? Katsina, Sokoto, birnin Shehu, Maiduguri, duk babu. Me ya hana?
Ma'anan babu ɗin nan, kowa ya je yi yadda ran shi ga dama ke. Ƙungiyar da kake bi, malamin ta shine mai fatawanka, ko da daidai ne ko ba daidai ba ne ba. To shi yasa ganin wata ai saɓani, shigan azumi ai saɓani, fita ai saɓani, sallah ai saɓani, kaza kaza ai saɓani. Saboda me? Ba malaman da ke zaune suna binciken wannan al'amari. Amma ƙasashen musulmai da suke da manyan malamai, ba ruwansu fa wai don Saudiya ta ga wata fa, ba ruwansu. Shi yasa wani lokaci za ga an ga wata Saudiya, tsakanin Saudiya da Pakistan ko da Oman ko da wata ƙasashe ko da Masar akwai kwana ɗaya. Wani lokaci na taɓa lissafi sai da aka samu kwana biyu, saboda malamansu su ma suna bincike da abin da suke gani, yaushe wata ya shiga, yaushe wata ya kaza, yaushe wata ya kaza, yaushe wata ya kaza. Da an yi haka amma ba da manufa ba. Lokacin da ba wa'annan rediyo da talabijin da menene da menene, kafofin watsa labarai da menene da menene, in mutum ya je aikin haji sai ya dawo, sa'an nan a tambaye shi yaushe kuka hau Arfa. Rashin sanin yaushe suka hau Arfa ya hana garinmu mu yi layya, a yi sallar layya ya hana. To da me ake lissafi? Kwana 10 na watan me za a yi layya. Sai in alhazai sun dawo, yaushe kuka hau Arfa? Yau sai rana kaza muka hau Arfa. An fahimta? To yanzu wannan matsalar kuma sai ta wuce, sai aka zamo hayaniya, rigingimu suka shiga ciki. Wannan garin su ce an gani, wannan sai ba a gani ba, wannan sai za a tashi da shi, wannan sai ba za a tashi da shi ba. Babu kalma ɗaya. Abin da ya kamata, tun da akwai sarkin musulmi, akwai inda matsalar take komawa, duk wanda ya ga wata nan zai fada. Abin da sarkin musulmi da jama'ar musulmai suka zaba rannan shine ranarsa. Wannan magana mun yi tun biyu ke ko? Sallar idi ɗauka da ajewa ba matsala ce ta sallar azahar ka yi ta ƙarfe 1 ko sai ta nuna ko sai ta ƙone ba. A'a, ba wannan ba ne ba. Ka yi a masallacinka, ta ɗauko ta fasa ko ta nuna ko ta ƙone, wannan ba matsalar ka bace ba, ba matsalar ka bace. Matsala ce ta shugaban musulmai, sarakuna, sarki da malamai. In suka ce yau ɗauka raunai sallah, suka ce yau an gama, yau ne an gama. Don kai ka je ka kaɗaita, ba abin da za ka canza ma sha'anin musulunci. Aka ce in mutum ya gani shi kaɗai ma saura ba a gani, aka ce karya ta kansa ba. Ba haka ba ne ba? To shi ne abin da yake haifar mana da duk rigingimu kenan ko? To sai na Umar hukuncin da yake da sai ta zauna shekara 4 da wata 4 da kwana 10, kuma da kansu suka ce ijtihadi yayi. In ya dace da halin da kake ciki yanzu sai a yi. In malamai suka gani shekara 4 da wata 4 da kwana 10 zai haifi mata wata fitina, sai su yi mai, sai su nuna mata abin da za ta yi, shi kenan sai ta je ta yi. Don wata ka ce mata shekara 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10 ɗin nan ba ƙaramin aiki ba ne wajenta, sai ta je ta fada cikin mai, cikin fitina, sai ta fada cikin fitina. Tana zaune, wannan ya zo neman ta da aure, a ce sai ta shekara 4 da wata 10 ya tafi, wannan ya zo ya tafi, sai ta shiga fitina, sai ta yi mai, sai ta yi ma addinin tawaye, sai ta yi ma shari'ar tawaye, sai ta shiga cikin matsaloli. An fahimta? Qala Malikun: wa in tazawwajat ba'da inqida'i iddatiha fadakhala biha zawjuha aw lam yadkhul biha fala sabila li zawjiha al-awwal ilayha. Da hukunci Imamu Maliki kenan ko? In ta yi aure, wanda ta aura din ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, to aka ce fala sabila li zawjiha al-awwal ilaiha. Sai bayan ta yi aure din, an yi jira din, sai ta yi aure, sai ga mijin ya dawo, Imam Malik ya ce a an gama, sai je ne ka je ka nemi wata matan kuma ka yi aure. Qala Malik: wa zalika al-amru indana, ya ce haka al'amarin yake a wajenmu. Wa in adrakaha zawjuha qabla an tatazawwaj fa huwa ahaqqu biha. In ya dawo ya tarar da ita kafin ta ya aure, shi ya fi cancanta, dama matarsa ce, sai ya ɗauke ta su tafiyarsu. Qala Malik, Imam Malik ya ce Wa adraktu an-nasa yunkiruna alladhi qala ba'd an-nasi ala Umar Ibn al-Khattab. Yace na riski mutane suna inkarin abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Annahu qala yukhayyaru zawjuha al-awwal idza jaa fi sadaqiha aw fi imra'atihi. Aka ce Sayyidina Umar ya ce mijinta na farko in ya dawo sai a bashi zabi, ko a baka sadakinka ko ka ɗauki matanka. Suka ce a ai an yi inkarin wannan aka ci da aka danganta ga Sayyidina Umar. Amma Imamu Malik abin da ya ce in ta riga ta yi aure bayan an yi ijtihadi an tabbatar da hukunci, sai ga mijin ya dawo, aka ce sai ya haƙuri ya je ya nemi wata matan ya aura. Qala Malikun wa balagani anna Umar Ibn al-Khattab qala fil mar'ati yutalliquha zawjuha wa huwa ghaibun anha. Imam Malik ya ce na samu labari daga Sayyidina Umar cewa in mutum yayi tafiya ba shi gari shi ya saki matarsa, thumma yuraji'uha fala yablughuha raj'atuhu, bayan ya sake ta ta sani sai yayi kome ya ce ya dawo da ita, amma bata san dawowa da ita da yayi ba. Wa qad balagha talaquhu iyyaha fatazawwajat, ya ta san cewa ya sake ta amma bata san cewa ya koma da ita ba, duk da cewa yana da hakkin kome a kanta, bata sani ba sai ta je ta yi aure. Annahu in dakhala biha zawjuha al-akharu aw lam yadkhul biha fala sabila li zawjiha al-awwal alladhi kana talaqaha ilayha. Wannan da ya sake ta yayi kome bata sani ba, tunda ta yi aure sai ya hakura, mijinta da ya aure ta sai ya ɗauki matarsa su tafi. Qala Malikun wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya. Kaga insaf adalcin Imam Malik, hadha ahabbu ma sami'tu ilayya fi hadha wa fil mafqudi. In ya ce ahabbu ma sami'tu ilayya, ma'ana ya jijiyo maganganu da yawa, wannan ita ce maganar da tafi kwanta mishi a hankali, tafi kwanta mishi. Amma duk da shi bai sa ya rinjayar da wannan yayi shiru ba, da ya rinjayar da wannan sai ya faɗi gaskiyar mas'alar. Akwai mas'aloli a cikin, akwai maganganu a cikin mas'alar. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.